Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Falastina da Yahudawa a karo na 313 ko na 314, kuma karo na huɗu, na'am, kamata mu ce na 314 kuma karo na huɗu, game da har-haren da Husi, ko mu ce yaƙi da ya ɓarke tsakanin Husi da Amurka sakamakon har-haren da Isra'ila ke kaiwa, ko mu ce sakamakon hana shigar da kayayyakin agaji a Gaza wanda Isra'ila ta yi tsawon makonni. Ƙarshe Husi ɗin suka lashe takwabin matuƙar ba a janye wato wannan takunkumi da aka Falasɗinawa ba, za su dawo kai yaƙi. Suka ba da kwanaki 4, kuma ƙarshe suka koma kai wannan hare-hare, wanda ƙarshe Isra'ila ta ci amana, ta warware alkawari da yarjejeniyar tsagaita wuta, ta afkawa al'ummar Falasɗina, wanda zuwa yanzu abin ya ƙazanta ya munana, sun kashe adadi mai yawa da mutane waɗanda zuciya ba za ta iya jure jin adadin ba. Domin kuwa hukumar lafiya ta Falasɗinu ta sanar da cewa zuwa yanzu an kai gawawwaki asibiti sama da mutum 700, haka zalika an raunata sama da mutum 1,000 sakamakon hare-haren ta'addanci da Isra'ila take yi, waɗanda mafi yawan waɗannan mutanen mata ne da ƙananan yara waɗanda ba su ji ba su gani ba. Isra'ila ɗin ta ci gaba da kashe su ba gaira ba dalili. Abin tambaya a nan shine, me yasa Netanyahu ya koma wannan yaƙi? Me yasa Isra'ila ta karya alƙawari? Za mu tattauna akan wannan. Muhimmin abu na biyu shine hare-haren Yaman, hare-haren Houthi akan Isra'ila, wanda a jiya cikin dare Amurka ta yi rashin albarka a Yaman, ta kai hare-hare a wasu sassa na sojin wato Houthi, haka zalika abin da ya shafi fararen hula ta kai hare-hare, inda aka ga jarumta da bajimtar al'ummar Yaman. Bayan nan kai ka ce ana gama wannan sai dai ka ji shiru, amma sai ga mutanen sun ƙara yunƙurowa, inda suka kai hari a filin jirgin sama mafi girma da ke tsakiyar babban birnin Isra'ila, Tel Aviv. Haka zalika suka kai hari a ɗaya birnin wanda Isra'ila take ikirarin babban birnin ta ne, Kudus, har sai da ta kai Benjamin Netanyahu ya sha da kafarsa, kamar da kafafen yaɗa labaran Isra'ila da kansu suka tabbatar da hakan. Waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin mu kotsa cikin shirin, muna ƙara faɗakar da 'yan uwa game da gidauniyar mu ta marayu. Sallah tana karatowa, muna da burin yi wa marayu ɗinki gami da ciyar da su. Muna yaba ƙoƙarin da kuke wajen saka tallafin ku a cikin wannan gidauniya domin ciyar da mutane. Wanda zuwa yanzu ɗaruruwan mutane sun amfana da tallafin ku, inda kuka saka tallafin kuɗi sama da miliyan 1.5, wanda da su muka yi amfani wajen taimako ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kun ga wasu ɓangare na bidiyoyi waɗanda muka saka muku yanda rabon ya wakana, wanda zuwa yanzu muna shirin aiwatar da rabo na gaba wanda muke sa ran ciyar da wani adadi na iyayen marayu tare da shirye-shiryen yin ɗinkin sallah ga marayu waɗanda suka samu insha Allahu ta'ala. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa, wannan aiki ne na Allah. Dama jihadi akwai na dukiya, akwai kuma na rai. Kamar yadda wani yake iya fita filin daga domin ɗaukar kalmar Allah, to kuma wanda yake da dukiya ko a zamaninsa babu wannan damar, yana iya jihadi da dukiyarsa wajen ciyar da musulmai 'yan uwansa, ya ɗebe musu damuwa. Allah zai ba shi lada na jihadi, domin kuwa yana daga cikin ɗaukar kalmar Allah taimakon al'ummar musulmai, musamman yara masu rauni waɗanda babu su da yadda za su yi. Da yawa daga cikin mutane aka ce a zo a yi ciyar addinin Allah, za ka ga mutane wasu suna noƙewa, saboda a zaton su in suka ba da wannan kuɗin ya tafi kenan. Kullum muna jaddadawa, duk abin da ka ba da domin Allah shine wanzu. Duk abin da ka ci a cikin ka wannan ya tafi ne kawai, sai hisabi ya rage tsakaninka da abin. Ta halal ka nema ko ba ta halal ba, dole sai an maka hisabi. Amma abin da ka ɗauka ka ba da, to fa gaban ka kake ginawa. Na ɗaya a nan duniya, kamar kana ginawa sana'a ka wani tsaro ne, Allah zai bawa hanyar samun ka kariya, zai haɓaka ma arzikin ka, ya buɗa maka ta inda baka zato, zai kaɗe ma musibu da yawa waɗanda baka san da su ba ta dalilin wannan taimako da kai wa al'ummar musulmai. Haka zalika bayan mutuwa, daga lokacin za ka gane cewa ashe a dashi ka zuba. A lokacin ne za ka yi ta ganin alkhairin abin da kai na ciyar da miskinai da taimakon masu ƙaramin ƙarfi da taimakon addinin Allah subhanahu wataala. Sai kuma ranar da kuɗi ba za su yi amfani ba, dangantaka da nasaba ba za ta yi amfani ba, ta iya sallaka ba za ta kai ka ba, azumin ka za su gajiya, sai kuma a cikin maladanka da wasu miskinai da ka ciye ka share masa kuka. Ta yiwu ma Allah ya ji kanka a ranar ka ji wa Allah da zunuban da ka cancanci shiga wuta. Allah ya ɗauko wani miskini da ka taɓa ciyarwa ko ka taɓa shayarwa, Allah ya ce ka taɓa jin kan bayina a lokaci kaza, bawa kaza ya shiga yunwa lokaci kaza ka ce da shi, ka taɓa taimakon miskinai a lokaci kaza, ka taimaki mara a ga da irin waɗannan ladadakin, sai Ubangiji ya ce kai ma na yafe maka, na maka rahama, ka tafi aljanna. Kar mu manta da kissa karuwa wacce ta shayar da kare ta tafi aljanna.
Hanyoyin shiga aljanna suna da yawa, amma mutane da yawa Allah ba su mabuɗin a hannunsu, ba sa iya cirewa su buɗe. Idan haka muna kwaɗaitar da mutane wajen wato ko taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu da ku gaba ɗaya mu yi tarayya a cikin ladan. Duka dai asusun mu sananne ne, muna da asusu na First Bank a mai lambobi 20 19 25 44 12, sai asusun mu na Jaiz Bank mai lambobi a 000 43 23 691. Duka waɗannan asusu sanannu ne, sunan su Abubakar Zubairu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu baki ɗaya. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin wannan shiri kai tsaye. Sake dawo da yaƙin Gaza ya tashi hankalin duniya, ya kuma janyo tofin alatsi ne daga ƙungiyoyi da ƙasashe da dama game da abin da Netanyahu ya na ƙara komawa cikin wannan yaƙi. Wanda hakan ya biyo bayan rabuwar kai mai girma da aka samu tsakanin hukumomin tsaro da na siyasa na Isra'ila, inda suka zauna suka tattauna, ƙarshe da yawa daga ciki ba su amince da koma na yaƙi ba, amma dai Netanyahu ɗin ya dada Ben Gvir, wanda tsohon ministan tsaro ne na Isra'ila, aka sake dawo da shi domin tabbatar masa da abubuwan da aka ƙi a baya za a aikata, domin shi da'iman Ben Gvir abin da yake so shine kawai a je a ta kashe Falasɗinawa babu ƙaƙƙauta, bai ma yadda ko kaɗan a ce za a tattauna da Hamas ba balle a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ben Gvir yana cikin makiya Allah manya-manya waɗanda suke sha'awar ganin jinin musulmai a ban ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana maganinsa. Rai a hannunka yake, ya Allah, ka katsa lumfashin ire-iren waɗannan azzalumai waɗanda suke so su ga jinanan bayinka a ban ƙasa. To ƙarshe dai wannan gwamnati ta Netanyahu ta koma ta ci gaba da kai miyagun har-hare a Gaza, wanda a halin da ake cikin zama ganin nake muku sun mamayi Gaza ta kan tudu, kamar yadda suka raba wani yanki na Gaza ɗin gida, zirin Gaza gida biyu. Haka zalika suka tura jirage masu saukar ungulu ɗauke da sojoji, suka sauke su a wasu yankuna waɗanda a baya sun bar su bayan an cimma matsaya game da yarjejeniyar tsagaita wuta. Duka wannan wai da sunan aikin soja ne iyakantacce a cewar su. A duk da yake abubuwan da ake faɗi a zahiri shine wato Isra'ila ɗin ta yi haka ne domin ta yi matsin lamba ga Hamas don ta amince da sharɗan wato ita Isra'ila ɗin, waɗanda Hamas ɗin har zuwa yanzu duk da wannan kashe-kashe da aka yi, wanda kamar da muka faɗi an kashe sama da mutum 700 zuwa yanzu, an raunata sama da mutum 1000. To amma hakan bai sa Hamas ɗin sun dawo sun ce za su bi sharuɗan Isra'ila ba, duk da ke suna samun matsin lamba daga wasu ƙasashe, amma kuma sun ƙara jaddada cewa suna kan bakansu shine a shiga mataki na biyu. Netanyahu yana so wai a yi musayar fursunoni ba ta gaba ɗaya a sake su ba tare da an shiga mataki na biyu ba, wanda shi mataki na biyun shine kawo ƙarshen wannan yaƙi. Idan kun fahimci manufofin Hamas, ba manufofi ne nasu na kansu ba, a'a, manufofi ne na al'ummarsu. Shi kuma Netanyahu manufofinsa manufofi ne na siyasar kansa, kamar da kafafen yaɗa labaran Isra'ila da kansu da na ƙasashen Turai suka tabbatar da haka. Za mu shiri na gaba za mu karanta muku ra'ayoyin ƙasashen Turai da ma ra'ayi daga cikin Isra'ila da suke tabbatar da cewa Netanyahu ya sa an koma wannan yaƙin ne ba dan wai manufar matsin lamba ga Hamas ɗin kawai ba, a'a, manufarsa shine wanzar da mulkinsa, ƙoƙarin cimma manufofinsa na siyasa, kada gwamnatinsa ta rushe ne, saboda asarar da ya tafka da faɗuwar da ya na wato abin kunyar da ya janyo wa Isra'ila a harin 7 ga watan Oktoba, da gajiyawar da ya wajen daƙile Hamas a har-haren da suka yi a Gaza sama da shekara ɗaya, wanda an tafi shekara 2 amma babu wani wato tasiri da har-harensa suka yi wajen raunata Hamas. Da aka zo musayar fursunoni an ga mutanen sun fito da ƙarfinsu da ikonsu, kamar ka ce ba kashe musu ko mutum ɗaya ba. Haka zalika jagororinsu waɗanda aka kashe 'yan ƙalilan ne an kwatanta da ɗaruruwansu waɗanda ke riƙe da mukamai mabambanta waɗanda babu abin da ya shafe su. Haka zalika mummunar asarar sojoji da Isra'ila ta tafka da miyagun makamai da Isra'ila ta rasa, lissafin su ya nuna cewa idan aka tsagaita wannan wuta ɗin, Netanyahu zai faɗi a siyasance. Shi yasa Netanyahu ya dage dole sai ya dawo wannan yaƙi. Wannan shine tabbataccen abu. Netanyahu ya siyasantar da jinin Yahudawa na Isra'ila, ya siyasantar da jinanan al'ummar Gaza saboda manufarsa ta siyasa kawai, kuma Trump ya taya shi bari ya zo ya mara masa baya akan wannan ayyuka na ta'addanci da yake aikatawa. A halin yanzu ana ci gaba da aiwatar da zanga-zanga a biranen duniya daban-daban. Jiya mun kawo muku a cikin group irin su Faransa ana can ana zanga-zanga, kai har a Amurka mun ga yadda aka yi gagarumar zanga-zanga a Amurka. Haka zalika a Isra'ila an yi a Tel Aviv, kuma ma dai an yi mummunar zanga-zanga a Kudus, inda 'yan zanga-zanga ma suka nufaci gidan Netanyahu inda yana ciki a lokacin, sai da 'yan sanda suka dage sannan suka hana su kaiwa ga wajen. Duka da 'yan zanga-zanga na kira ne da kada a koma wannan yaƙi, ba sa marawa hakan baya. To Isra'ila dai ta lashe takobin komawa, ta kuma koma ɗin, amma kuma mayaƙan Hamas sun lashe takobi ba za su sa musu ido ba, inda suka ce su ma a shirye suke da su tinkare su. Sannan sun gargaɗi Isra'ila game da mugun sakamakon da hakan zai haifar.
Ana cikin barazana, ana cikin tashin hankali. A daidai irin wannan lokaci ne Trump, gabanin masu mamaye Gaza, ya sa Amurka ta tsananta kai hare-hare akan Husi, bayan Husi din sun lashe takobin kai hare-hare akan jiragen Isra'ila matuƙar ba a janye takunkumi daga Gaza ba. Nufin Trump shine ƙoƙarin daƙile Husi daga ci gaba da kai hari akan waɗannan jirage. Sai dai ƙarshe abin da baya zato shine ya faru. Zuwa yanzu Husi sun kai harurruka masu yawan gaske. Har-harar da suka yi ji sun kai 10 kan jirgin USS Harry Truman, wanda mafi girman jirgin Amurka ne wanda yake ɗauke da jiragen yaƙi. Suna ta kai masa hari kuma harin yana nasara. To a jiya da daddare, kamar da muka faɗi, Amurka ta tsananta kai har-har a Yaman. Kusan kwana suka suna lugudan wuta a sassan da suka ga dama a Yaman. Amma kuma kafin ka ce wani wato gari ya waye, Yaman ɗin ta kai hari mafi muni akan filin jirgin Ben Gurion, wanda shine mafi girman filin jirgi da Isra'ila ta mallaka, wanda yake na jigilar mutane da ma dukkan wasu kayayyaki na kasuwanci, abubuwan da suka shafi tuwon kasuwanci na Isra'ila. Akwai wasu filayen jiragen, to amma dai shine mafi girma wanda Isra'ila take ji da shi. Husi suna da masaniya game da hakan, cewa rusa wannan filin jirgin yana nufin rusa Isra'ila. Babu wani filin jirgi da ko mace wata cibiya ta gwamnati za a kaiwa hari bayan gidan gwamnati irin kaiwa wannan filin jirgi hari na wato ko na Ben Gurion. Tun a baya dama sun kai har-hare a wannan filin jirgi, kamar da Hezbollah sun kai har-hare. To kuma dai sun harba roka akan wannan filin jirgi. Harin ya shafi ba iya filin jirgin ba, wasu sassa na filin jirgin. Har-haren sun shafe su, hankali ya tashi, mutane sun yi gwaje-gwajen da har ta kai ga an sami raunuka ma da ma ana ganin da asarar rayuka ta dalilin wannan hari. Duk da ke Isra'ila ta ɓoye, bata nuna wani gini da yake ci da wuta ko wani abu, tana kiran ta harbo rokokin da aka harba, ta ma da Husi sun tabbatar da cewa aikin su yayi nasara. Na'am, ko da aikin harin bai kai ga rusa a gine-gine ba, in ya bai ga asarar rayuka ko tashin hankalin Yahudawa da janyo musu rashin aminci, ba shakka wannan ma nasara ce. Haka zalika harin ya shafi wasu sassa na wasu yankunan waɗanda sun haɗa da Kudus, wanda a Kudus ɗin harin ya kai ga wato kusa da inda gidan Netanyahu yake, har ta kai ga an ce Netanyahu ɗin ya gudu dandana ya bar gidan gwamnati, ya canja waje ya tsira, wanda kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa a lokacin da yake gudu ya ce Husi sai sun gane kuskuren su, sai sun ɗanɗana koɗa su, ma'ana hankalinsa ya tashi, yana faɗin magana irin wacce wanda aka daka ji zafi yake faɗi. Da haka Husi sun kai wannan hari, harin ya nasara. Bari mu ji tarjamar Amir Yahya Sariya, Brigadier Janar Yahya Sariya, game da wannan hari wanda bai takaita akan biranen Isra'ila ba, ya shafi ma jiragen ruwan Amurka USS Harry wanda muka ambata, da wasu batutuwa waɗanda Amir Yahya Sariya ɗin ya faɗa na turjiya da jajircewa akan ci gaba da wannan yaƙi, cewa Amurka duk irin har-haren da za ta kai ba ta nasara hana Yaman kare Falastinawa daga har-haren ta'addanci da Isra'ila take kai musu ba.
نصرة وإسنادا للشعب الفلسطيني المظلوم وردا على مجازر العدو الصهيوني المجرم.
Yake cewa domin taimakawa tare da tallafawa Falasɗinawa da ake zalunta, da martani ga kisan kiyashin da makiya 'yan Sahiyoniya 'yan ta'adda ke kan 'yan uwanmu a zirin Gaza, sojoji masu sarrafa rokoki na dakarun Yaman sun zartar da aikin soji na ƙwarewa, sun kai hari akan filin jirgin Ben Gurion a yankin Yafa wacce aka mamaye, wato Tel Aviv, ta hanyar amfani da rokokin ballistic waɗanda suke gudun sauti nau'in Palestine 2, kuma harin ya yi nasara da falalar Allah. A wannan rana ta biyar a jere, bisa taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala, dakarun Yaman na ci gaba da shan gaban ta'addancin Amurka akan Yaman ɗin imani da hikima. Amurka, wacce a awannin da suka gabata ta kai har-hare kan kayayyakin more rayuwa na fararen hula a birnin tarayya Sana'a da sauran ƙananan hukumomi. Sakamakon haka, dakarun Yaman sun ƙara ƙaimi wajen kai har-hare akan jiragen yaƙin ta'addanci na ruwa a cikin tekun Maliya. Daga cikinsu akwai jirgin ruwan yaƙin Amurka USS Harry Truman da jiragen yaƙin da ke biye da shi. Sojojinmu masu sarrafa rokoki da sojojinmu na ruwa su ne suka zartar da wannan aikin sojin da rokokin ballistic masu yawa da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, kuma aikin ya yi nasara da falalar Allah. Dakarun Yaman na ƙara tabbatar da cewa maƙiyanmu Amurkawa ba za su yi nasarar hana Yaman kaiwa maƙiyanmu Isra'ilawa hare-haren martani kan kisan kiyashin da suke yi akan 'yan uwanmu da ke Gaza ba. Kuma yawaita kai mana hare-hare ta jiragen sama da ƙara ƙaimin yaƙe-yaƙe ba zai taɓa dakatar da Yaman da Yamanawa daga sauke wajibinsu na addini da na kyawawan ɗabi'u akan al'ummar Falasɗinawa ba waɗanda ake zalunta.
Dakarun Yaman za su ci gaba ta hanyar dogaro da Allah Subhanahu wa ta'ala wajen hana jiragen ruwan Isra'ila sakat har sai an dakatar da ta'addanci, an cire takunkumi da kan al'ummar Falasɗinawa. Kuma Allah ya isar mana, madalla da shi a matsayin wakili, madalla da shi a matsayin mai taimako. Allah ya raya Yaman ‘yantacciya mai daraja mai zaman kanta. Yaman ce ke da nasara da dukkan ‘yantattun al'umma.
20 من رمضان 1406.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki. Kuma Houthi sun jefa tsoro sosai a cikin Isra'ila, sun tarwatsa ta, sun hargitsa ta, kamar da kuke gani a wasu bidiyoyi sun yawo yanda aka nuna da Yahuda suke ta gwaje-gwaje a Tel Aviv, wanda harin bai takaita iya nan ba, hatta yammacin gabar tekun Jordan, wasu yankuna da Yahuda suka kama suka zauna nan ma Houthi sun kai har-hare kuma sun tashi hankalin mutane. Bari mu kallo wani bidiyo yadda hankalin Isra'ila ya tashi, ko ina kukan sarin ake ji da gwaje-gwajen mutane.
מה זה?
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka abubuwan da ke faruwa suna nuna muku karatuwar rushewar gwamnatin Sahiyoniya. Ko da ku a ce suna abin da suka aikata, dama duk sanda aiki aski me ake cewa gaban goshi ya fi zafi. Duk sanda ka zaluncin azzalimi ya gawurta, alamun faɗuwarsa ne. Kuma shekarun da aka ɗeba musu, waɗanda su da kansu suke kirari da su, shekaru 80 sun taho ƙarshe. Kamar da Netanyahu da kansa a shekarar ta 2017 ya tabbatar da cewa Yahudawa ba su taɓa kafa daula, wata ƙasa da suka kafa wacce ta haura shekaru 80 ba. Da kansa ya tabbatar da haka, shi sai ke kirarin cewa dole ne su dage da aiki domin ganin ta kai shekara 100 a saba wancan wato abu da ake akai a baya. Duk da yake da kansu na kirarin cewa kamar wata tsinuwa ce ta faɗa musu wacce ake kira da suna wato la'anatu 80 ko la'anatu aqdi 80, wato uqud na shekaru 20 20, in aka yi 21, 22, 23, 40 ta zo, 60 ta zo, har kan 80, to daga lokacin ba za su kamar wata tsinuwa ce ta faɗa musu, ba za su yi mulki sama da haka ba. Ya kamata mu yi bayani akan wannan, za mu yi a shiri na gaba insha Allah ta'ala, za mu yi bayani game da wannan tsinuwa wacce su da kansu suke kirari da cewa ba su taɓa mulki sun kafa daula sama da shekaru 80 ba. Tun sun shekara 75, wanda ake ganin wannan har-haren ta'addancin da suka zafafa kaiwa alamu ne na gushewarsu, domin kuwa alamu ne da zai fasa ta su 'yan gwagwarmaya waɗanda ba a yi irinsu ba a baya su ƙara ƙaimi sama da da. Kamar yadda ake ganin abin da suke zai ƙara fasa ta ƙasashen duniya, ƙasashen da ke mara musu baya zai sa su janye musu, domin ba dan goyon baya da suke samu da ba su ci gaba da aikata abin da suke aikata ba. Kamar da rabo kai a tsakaninsu duk yana cikin sababban rushe wasu, wanda insha Allah ta'ala a shiri na gaba za mu yi magana akan wannan insha Allah ta'ala. To amma game da Gaza, halin da ake cikin zu, Isra'ila sun baza sojojinsu kuma Hamas sun shirya. Sai dai kuma shugabannin Hamas ba sa so a ci gaba da wannan yaƙi saboda sun san mugun shirin da aka kulla wata manufa ce ta Netanyahu da Trump na ƙoƙarin wato kamar kawo ƙarshen Falasɗinawa, wato cimma manufarsa na tashin Falasɗinawa daga Gaza. Da haka sun jajirce akan suna nan kan bakansu, ba su kaucewa yarjejeniyar tsagaita wuta ba. Shi sa ba su afkawa sojoji ba har yanzu, sai idan sojojin Isra'ila sun fara ta'addanci akan mutane, to fa ba za su ƙyale su ba. Haka zalika jagorin sun tabbatar da cewa suna ci gaba da tattaunawa da 'yan shiga tsakani domin ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya yi musu, ya taimake su, ya ɗora su akan abokan gaba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.